Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A satin da ya huce, ɗana na cikina, wasu yara da ake kira 'yan ƙoyo ne, ni ban ma san sunansu ba, haka dai ake kiran sunansu, suna cire salansan mashin ranar biki su ta gudu ta ko'ina, ba ruwansu da wanda ya taso. Wallahi haka ɗana ya taso daga makaranta, haka suka buge shi gabaki ɗaya fuskar shi da kanshi, haka aka ringa ɗaure. Bayan kwana 2 kawai abokina ya ƙara kira na ya ce mun ga ɗansa shi ma an buge shi, ƙwaƙwalwarsa ta kumbura. To kuma yau babban abin tashin hankali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai ga babanmu yau kuma an buge ta, jini har aka kai ta kabari, jini ta kunne ta baki. Dan Allah dan Annabi, mai girma Commissioner of Police, mai girma gwamna, shugaban majalisa, dan Allah dan Annabi a taimake mu. Sunana Basira Abubakar Shaibu. Ina son in kira ga Commissioner of Police na jihar Kano. Dama na san mutum ne zaƙaƙuri mai aiki da PRO nashi. Haƙiƙanin gaskiya na san duk abin da ya taso a jihar Kano suna ƙoƙari lalle lalle su ɗauki mataki da gaggawa. To haƙiƙanin gaskiya yanzu wani abu da ya taso, babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A satin da ya huce, ɗana na cikina, wasu yara da ake kira 'yan ƙungiyar 'yan ƙumbo ne ko 'yan ƙoyo ne, ni ban ma san sunansu ba, haka dai ake kiran sunansu, suna cire salansan mashin ranar biki Asabar, Juma'a, Lahadi, su ta gudu ta ko'ina, ba ruwansu da wanda ya taso. Wallahi haka ɗana ya taso daga makaranta, haka suka buge shi gabaki ɗaya fuskar shi da kanshi, haka aka ringa ɗaure. Allah dai ya kiyaye, abin da ya zo da sauƙi, da ƙwarar kwana da tuni Allah ya masa rasuwa. Abin da ya ƙara bani mamaki, bayan kwana 2 kawai abokina ya ƙara kira na ya ce mun ga ɗansa shi ma an buge shi, ƙwaƙwalwarsa ta kumbura. Abin in ka gani abin kuka. To kuma yau babban abin tashin hankali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna. Sai ga babanmu yau kuma an buge ta, jini har aka kai ta kabari, jini ta kunne ta baki. Inna lillahi wa inna. Dan Allah dan Annabi, mai girma Commissioner of Police, mai girma gwamna, shugaban majalisa, dan Allah dan Annabi a taimake mu. Wannan yaran sun taso tsakanin Hotoro da Ring Road da nan Rangaza da nan wajen Rimin Kebe. Wallahi yaran nan ƙoƙari suke su fi ƙarfin kowa, wallahi a rasa inda za a yi da su wallahi.
Ita waccan baba taku, ita ma 'yan kwanyen ne suka bige ta?
Su ma yau sun taso daga ɗaurin aure, tunda daman ran ɗaurin aure ma gayyata suke yi daga waje-waje, abin ma ya koma kamar gasa, sai su gayyato a ta gudu. Wallahi ta fito daidai makarantar Rangaza da ke Ungogo Local Government, a nan wajen suka buge ta. Ta rabu da mijinta, ta je dubiya, jikanta ya sami accident ya karye. Ta je dubiya, ta yi sallama da mijinta, tsohuwa kaka ce, uwa ce wallahi a wajen mu, haka suka buge ta wallahi, har lahira suka je wallahi.
Amma kun kai ga kwamishina ko kuma police station da yake kusa da wannan guri ƙara misali?
Eh, shi yanzu wanda ya aikata wannan abun yana police station. A satin da ya wuce wallahi akwai wani abokin sana'ata a nan kwanar Dawaki, wallahi haka ya zo ya buge mutum bakwai. Wallahi baban abokin nawa da muke sana'a da shi, yayansa, wallahi karaya tara. Yana nan a nan Daurawa wani asibiti, a nan yake kwance, karaya tara wallahi. Karaya tara haka ya samu wallahi. Su ma suna ta biki suna haka har cikin gida mota ta shiga, ana ta wasa ran biki. Yanzu biki ya zama masifa a tattare da mu. Yanzu biki bai zama abin murna ba saboda tasowar matasan nan mun rasa yadda za mu yi da su. Dan Allah a taimake mu, dan Allah a taimake mu.